بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Juma'a 24 ga watan Ramadan, shekara ta 1447 bayan hijiran Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan uku, shekara ta 2026 miladiya. Kamar yadda aka saba, a kowace rana muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina a tarayyar Najeriya, inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma don raya wannan wata da karatun Alƙur'ani da kuma ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alƙur'ani. To idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ƙarshen suratul Inshiqaq. Mun tsaya ƙarshen suratul Inshiqaq. Don haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a farkon suratul Buruj. A suratul Buruj ita ce sura ta 85 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma a tartibinsu, ita ce ta 85. Sannan a wajen sabka ita ce sura ta 27 a wajen sabka. Ta sabka bayan suratul Shams, kafin suratul Tin. An sanya mata suna suratul Buruj saboda kalmar al-buruj ta zo a aya ta farko, was-sama'i zatil buruj. To daga nan ne aka fitar da sunan wannan sura, aka ce suratul Buruj. Sunanta ya zo a zamanin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Jabir ɗan Samura wanda yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi zuhri wal asri bis sama'i wat tariq was sama'i dhatil buruj wa nahwiha min as-suwar. Jabir ɗan Samura ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a sallar azhar da sallar la'asar yana karanta was sama'i wat tariq, sai ya ce da kuma was sama'i zatul buruj. Kaga wannan ya nuna har a zamanin manzon Allah haka ake ce mata, suratul Buruj. Wannan sura sura ce makiyya. Wannan duk malamai sun haɗu akan cewa suratul Buruj sura ce wadda aka saukar da ita a Makka. Kenan an saukar da ita kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya bar Makka ya koma Madina. Tana da ayoyi 27. Tana da ayoyi 27, afwan, ayoyi 22, ba 27 ba, tana da ayoyi 22. Sannan tana da haruffa 459, tana da kalmomi 109. Abinda wannan sura za ta karantar da mu, wannan sura za ta karantar da mu tabbatar da imani ko kuma tabbatuwa akan imani ga mai imani, da kuma ba da haƙuri ga masu imani akan cutarwar da za su iya fuskanta Daga wurin kafirai. Ta kwadaitar da muminai ko ta shajja'a muminai akan tabbatuwa akan imani, sannan ta ba su haƙuri akan cutarwar kafirai. Kenan duk wanda ya imani, sura za ta karantar da shi cewa ya kwana da sanin cewa kafirai za su cutar da shi, to ya haƙuri da wannan cutarwar ta kafirai, domin a baya ma sun cutar da waɗansu musulmai ɗin, to ba dainawa za su yi ba kenan, har a yau za su iya cutar da masu imani. To mumini ya san da wannan, sannan kuma ya tattali yin haƙuri da haka ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora cikin abin da za mu karanta da daidai a wannan sura. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود.
Na'am. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce was sama'i dhatil buruj. Ina rantsuwa da sama ma'abociya al-buruj, ma'ana wadda a samanta ko a cikinta akwai al-buruj. To malamai na tafsiri sun yi maganganu da yawa akan abin da ake nufi da al-buruj. Waɗansu malamai suka ce alkawakib ithna ashara burjan, waɗansu taurari ne 12, su ne ake ce ma alburuj ɗin. To Allah ta'ala ya rantse da su a cikin wannan aya, alkawakib isne ashara. Haka wasu malamai suka ce shi ne abin da ake nufi da ainihin kalmar alburuj. Waɗansu malamai kuma suka ce abin da ake nufi da alburuj shine ashamsu wal qamaru fis sama'i, shine rana ko kuma manazilush shams wal qamari fis sama, masaukan rana da wata wanda suke a sama, wanda su ma su 12 ne. A waɗansu malamai kuma suka ce abin da ke alburuj shine wani ƙaton gini ne, wani ƙaton gida ne a sama, to shine alburuj ɗin. Haka dai malamai suka yi maganganu, amma dai abin da mafi yawan malamai suka fi tafiya a kai shine alburuj ana nufin masaukai na wata da rana da kuma waɗansu taurari inda suke sauka, shi ake ce manazil. To Allah ya rantse da wannan masaukai na taurari, na rana da wata da taurari. Allah ya ce wal yawmil maw'ud, haka ina rantsewa da ranar alkiyama. Yawmul maw'ud ita ce yawmul qiyamati, ranar alkiyama. Kaga a nan ma Allah ya rantse da ranar alkiyama. Sai ya ce wa shahidin wa mashhud, haka ina rantsuwa da shaida, mai shaida, wa mashhud, da wanda aka yi shaida a kansa. Ash-shahid shine wanda ya ba da shaida, mashhud kuma wanda aka ba da shaida a kansa. Da mai shaida da wanda aka ba da shaida a kansu ko a kan shi, manzon Allah, Allah ta'ala ya rantse da su. To a nan ma malamai sun tattauna kan me Allah yake nufi da ash-shahid da al-mashhud. Waɗansu malamai suka ce wa shahidin ita ce yawmal juma'a, ranar juma'a, yashhadu ala amilihi bima amila fihi. An ce ita ranar juma'a gobe kiyama za ta ba da shaida akan aikin da kowane mutum ya aikata a ranar juma'a. Duk aikin da kai yau, to wannan juma'ar ta yau za ta ba da shaida ranar alkiyama cewa wani a ranar juma'a ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi ne wa shahidin ɗin kenan. Allah yana rantsuwa da ranar juma'a. An kira ta shahid domin za ta ba da shaida akan aikin da mutum ya aikata a ranar juma'a ɗin. Wa mashhudin kuma suka ce yaumi Arafa, ita ce ranar Arfa. Ranar Arfa ita ce ranar 9 ga watan Zulhijja, ranar da alhazai suke tattaruwa A filin Arfa don yin wannan ibada ta Arfa. To ita kuma ta zama mashhud domin aka ce tashhaduhun nas wal mala'ikatu, da mala'iku da mutane suna ba da shaida akan ita wannan rana ta ainihin Arfa. To haka wasu malamai suka ce wa shahidin wa mashhud, shahid ranar Juma'a, wa mashhudin ranar Arfa, ko kuma ka ce wal yawmil maw'ud ranar alkiyama, wa shahidin da ranar Juma'a, wa mashhudin da ranar Arfa. Waɗannan ranakun guda uku duka Allah ya rantse da su. To kuma kamar yadda kullum muke bayani, shi Ubangiji yana rantsewa da komai cikin halittunsa. Kai ɗan adam musulmi, kai ne baka da ikon ka rantse da komai sai da sunan Allah ko kuma wata siffa daga cikin siffofinsa. To bayan da Allah ya wannan rantsuwa guda uku, menene jawabin rantsuwan nan? To sai malamai suka ce a jawabin rantsuwa ɗin nan an share shi, ba a zo da shi ba, ai mahzufun, sai dai abin da ake kaddara shi, ana kaddara shi laqada qutila ashabul ukhdud. Kenan da Allah ya ce ina rantsuwa da sama ma'abuciya burjai, ina rantsuwa da ranar tashin alkiyama, ina rantsuwa da ranar Juma'a, ina rantsuwa da ranar Arfa. To bayan da sai ce lalle haƙiƙa qutila ashabul ukhdud, an tsine ma ashabul ukhdud, ma'abuta ramuka. Ka karanta? Ka to karanta.
قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Allah ya ce lalle haƙiƙa qutila ashabul ukhdud, an tsine ma ma'abota wawa keken rami, shine al-ukhdud, wawa keken rami. Allah an ce su. Annari zatil waqut, wawa keken ramin na wuta, zatil waqut, mai ruruwa wutar. Idhum alaiha qu'ud, an tsine musu ne yayin da suke zaune haulaha janibul ukhdud alal kursi, suna zaune akan kujera a gefen wannan rami na wuta. Allah ya ce wa kuma alama yaf'aluna bil mu'minina shuhud, kuma lalle su dangane abin da suke aikatawa da mu'minai shuhud, Allah yana halarce, ko kuma huduran, Allah yana halarce da iliminsa da kuma ainihin mala'iku wanda ke aure. To kun ga a nan malaman tafsiri da dama suka ce a wannan ayoyin Allah Ubangiji yana ishara ne ga wani azzalumin sarki da aka yi mai mulki kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan azzalumin sarki shine ya tattara musulman lokacinsa, ya haƙa ƙaton rami, sannan aka hura wuta cikin wannan ramin. Sai ana zowa da musulmi a ce ga rami nan, ko ka bar musulunci ko a jefa ka ciki. Idan mutum ya ce ya zaɓi musulunci, sai a jefa shi ciki. Idan ya ce zai yi ridda, to kuma sai a ƙyale shi. To shi ne Allah ta'ala yake ba mu labarin cewa lallai haƙiƙa waɗannan mutane ma'abota wannan wawa keken rami na wuta, Allah an ce su, Allah an ce su yayin da suke zaune a gefen wannan ramin suna kallon abin da suke yi masu imani na azabtarwa. Akwai hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin waɗannan mutane, wanda al-Imam Ibn Kasir rahimahullahu ta'ala ya kawo hadisin ƙarƙashin wannan ayar a cikin tafsirinsa. Hadisin Imam Ahmad ibn Hanbal shi ya rawaito hadisin a littafinsa Al-Musnad. Ya karɓo shi daga sahabi Suhaib ar-Rumi, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana fi man kana qablakum malikun wa kana lahu sahirun, falamma kabura sahira qala lil malik inni qad kabura sinni wa hadara ajali fadfa ilayya gulaman yu'allimuhu as-sihra, fadafa ilayhi gulaman kana yu'allimuhu as-sihr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin mutanen da suka zo kafin ku an yi wani sarki mai mulki. Wannan sarkin yana da wani mai masa tsafi, shi ke masa tsafe-tsafe. Wa kana bayna sa'in falamma kabura as-sahir, ana nan ana nan da wannan mai tsafi ya girma, tsufa ya kama shi, ya ga alamun ya kusa mutuwa. Qala lil maliki, sai ya zo ya samu wannan sarki sai ya ce mashi inni qad kabura sinni, kaga shekaru na sun yi girma, na yi girma da yawa, wa hadara ajali, ajali na yana gab da zuwa, kuma gashi yake ni kadai ke ma wannan sihirin. Fadfa ilayya gulaman li uallimuhu sihir, yana son ka samo wani yaro mai basira wanda zai zo in koya mai sihirin nan, yadda in ni na mutu sai shi ya ci gaba da yi maka sihiri. Fadfa ilayhi gulaman kana yu'allimuhu sihir, sai aka samu mashi wani matashi aka hada shi da shi, sai yana koya mai sihiri. Wa kana bayna as-sahir wa bayna al-malik rahibu. To akan hanyarsa ta zuwa wurin mai sihirin nan, shi yaro in ya baro gidansu kafin ya isa wurin mai sihiri akwai wani mai bauta, rahib. Kun ga cikin addinan da suka zo kafin mu ne, wasu suna da rahib, shine mutumin da zai shiga daji ya haɗa yan bukka ya zama shi nan bai komi sai bautar Allah. To yana nan wannan rahib ɗin, in ya zo wucewa yaron nan zai wuce ta gaban rumfarsa, in ya dawo za a gida za a biyo ta rumfarsa. Fatal gulama alar rahib, wata rana wannan yaro kawai sai ya tsaya wajen wannan malami ko wannan mai bauta. Fasami'a min kalamihi fa ajabahu nahawhu wa kalamuhu, wa kana idza ata sahira darabahu wa qala ma habasaka, wa idza ata ahlahu darabuhu wa qala ma habasaka. To yaron nan in ya taho kullun sai ya tsaya sai ya ji karatu. In ya taho za a wurin mai sihiri sai ya tsaya, sai ya yi karatu ya yi karatu, sannan sai ya isa wurin mai sihiri, sai su yi darasin sihiri. Idan ya dawo kuma sai ya ƙara tsayawa, in ya ƙara ɗaukar darasi sai ya dawo gida. To sai ya zamanto an gane yana makara. Kullum ya zo wurin mai sihiri sai ya ce me yasa ka makara, sai ya budo kai ya mai bulala ta makara. Idan ya dawo gidansu kuma sai a ce ka makara, sai a dokai. To wata rana sai ya gaya ma wannan mai sihirin, ya ce to ni fa in na je wurin mai sihirin nan duka na yake, in na koma gida kuma a dokan. Sai ya ce mashi wa qalu in fashaka zalika ila rahib, fa qala, sai wannan mai sihiri ya ce mashi idza arada sahiru an yadribuka fa qul habasani ahli. Sai ce to daga yau in ka je wurin mai sihiri da kaga za a doke ka, ce gida aka tsaida ka, aka tsaida ka gida aka sa ka wani aiki ya tsaida ka, shi ya sanya ka makara. Idan ka dawo gida kuma kaga za su doke ka, fa qul, ka ce musu habasani as-sahir, mai sihiri ya tsaida ni, yau aiki yayi yawa shi yasa na makara. Qala fa bainama huwa zata yawmi, suna nan suna ta yana ta tsayawa yana karatu. In ya je nan an ce ka makara, ya ce gida aka tsaida shi. In ya dawo nan an ce ka makara, ya ce mai sihiri ya tsaida shi. To ana nan sai wata rana akan hanyarsa, iz ata ala dabbatin fazi'atin azimatin qad habasatin nas fala yastati'una an yajuzu. Ya dawo zai taho, kawai sai kan hanya ya iske wata katuwar dabba ta zo ta kwanta akan hanya, ta hana mutane wucewa. An taru an yi cincirin da mutane an taru ba a wucewa saboda wannan dabba tana kan hanya. Faƙala, sai wannan yaro ya ce al-yawma a'lamu amrur rahib ahabbu ila Allahi am amrus sahib. Sai yaron ya ce to yau zan gane tsakanin malamin nan da mai sihiri wane ne Allah yake son aikin da yake yi.
Qala fa akhadha hajaran, sai ya samu wani ɗan dutse. Fa qala, sai ya ce: Allahumma in kana amrur rahibi ahabba ilayka wa arda min amri sahiri faqtul hadhihi dabba hatta yajuza nas. Da ya ɗauki dutsen nan sai ya ce: ya Allah, idan al'amarin malamin nan shine daidai, al'amarin mai sihiri ƙarya ne, ba daidai ba ne ba, ya Allah, ka kashe wannan dabbar da wannan dutsen. Sai kawai ya jefa wannan dabba da wannan ɗan dutsen, sai dabba ta faɗi nan take ta mutu. To kaga yanzu wannan ya nuna mai cewa malami shi ke daidai kenan. Mun gane? To da ya zo, fa akbarar rahib bizalika, da ya zo sai ya samu malamin nan ya ce: to yau fa ka ji abin da na yi, na gano dai al'amarin ka kai ne gaskiya, kaji kaji kaji. Sai wannan malami ya ce: ai bunayya, anta afdalu minni. Sai ya ce: to kaga yaro, yanzu ka ma wuce ni, don wannan karama ce ta bayyana taka, kaga matsayinka yanzu a wurin Allah ya fi nawa. To sai ya ce mai: ka sani yanzu komai yana iya faruwa da kai. Ni abin da nake roƙonka dai, duk ranar da aka kama ka, dan Allah kaka ce ni na koya maka wannan abu. To ai ya san dole sai an yi haka, saboda ai yanzu labarin zai shiga gari, ai wani yayi kaza, za a ci bibiye shi. Yace duk yadda za a yi kar ka nuna ni. Shikenan ya ce to ba komai. Fa kana al-gulamu yabra'u al-akmaha wal abrasa wa sa'ir al-adwa'i wa yashfihi. Yaron nan kawai sai ya ci gaba da addu'a, sai ya zama to yana warkar da makafi, yana warkar da kutare da masu sauran lalura ta ciwo. Da ka zo kawai sai ya ce, sai ya roƙi Allah, ce: ya Allah, ka ba wannan mutumin lafiya. Sai kawai Allah ya ba shi lafiya. Haka ya dinga warkar da mutane a gari. Amma har yanzu sarkin gari bai san da abin da ake ba. Sarki ya ɗauka yaro yana can yana ta sihiri, bai san yaro ya watsar da sihiri ba, ya hau wani layin daban. Wa kana lil maliki jalisun fa'amiya. To akwai wani ɗan majalisar sarki, sai ya samu lalura ta ido, sai ya makance. Fa sami'a bihi fa atahu bi hadaya kasirati. Sai ya ji labari an ce ai wannan yaron yana warkar da makafi. Sai ce to bari ya je wurinsa. Sai ya ɗauko kyauta mai tarin yawa, dukiya kala-kala. Faƙala, ya ce: ishfini wa laka ma hahuna ajma. Ya ce: yaro, da Allah ni ma ka warkar da ni daga wannan makantar, ga dukiya nan, duk abin da ya ga na zo da shi nan ka ɗauka naka ne. Faƙala, sai yaro ya ce: ma ana ashfi ahadan, inna ma yashfi Allah azza wa jalla. Sai yaro ya ce: ranka ya daɗe, ni ban warkar da kowa, Allah ne ke warkarwa. Kaga aƙida ta samu kenan. Ya ce ni ban warkar da kowa, Allah ne ke warkar da mutane, da haka shi za mu roƙa ya baka lafiya. To sai wannan yaro ya ce, sai wannan mutum ya ce, sai yaro ya ce mashi: don haka fa in amanta bihi da autullah fa shafaka. Idan ka da za ka yi imani da wannan Allah, to zan maka addu'a sai ka samu lafiya. Fa amana fa da Allahu fa shafa. Sai wannan dan majalisa ya musulunta, sai mai addu'a, sai irin shi ya buɗe. Summa atal malika fajalasa minhu nahwa ma kana yajlisu. To gari na wayewa sai ya ce majalisa wurin sarki ya zauna. Fa qala lahu maliku, sai sarki ya ce mishi: ya fulan, ya kaiwa ne, marar da alayka basaraka, kai wa ya buɗe maka ido? Fa qala, sai ya ce: rabbi, Ubangiji na. Kaga shi ma aqida ta zo. Sai ya ce Ubangiji na. Fa qala, sai ya ce: ana kana ne ni na buɗe maka shi? Wai shi shine ma. Sai ya ce ni na buɗe maka shi? Qala la, sai ya ce ba kai nake ni ba, rabbi wa rabbuka Allah, ina nufin Ubangiji na, kai ma Ubangijinka shine Allah. Fajar to kaga aqida ta samu. Kala, sai sarki ya ce: walaka rabbul gairi? Ce kai kana da wani Ubangiji bayan ni? Kala na'am, sai ina da shi. To waye? Rabbi, Ubangiji na, wa rabbuka, kuma kai ma Ubangijinka, Allahu shine Allah. To sai sarki ya gane an samu matsala.
Da haka falam yazal yu'azzibuhu hatta dalla alaihi al-gulam. Sarki ya ce to wannan ku kama shi. Sai aka ce ina ya samu wannan addini? Sai ya ƙi faɗi. Sai aka ci gaba da yi mai azaba. Da aka ci gaba da yi mai azaba, da ya sha baƙar wahala, sai ya ce yaro ne. Ce a wannan yaron ne wanda ka tura sihiri wurin shi ne na samu wannan addini. Fa ba sa ilaihi, sai aka tura aka zo da yaro. Kun ga maganar malami ta hito. Yanzu an kamo yaro. Aka ce kai yaro, kai sihirin naka har ya kai kana warkar da mutane haka? Ban sani ba, kana warkar da mutane masu makanta, masu kaza, masu kaza. Kala, sai yaro ya ce a'a ranka ya daɗe, ma ashfi ahadan, ni ban warkar da kowa. Inna ma yashfi Allahu azza wa jalla, Allah ne yake warkar da mutane. Kala ya ce ana kana nufin ni? Yaro ya ce a'a la, ba kai nake nufi ba. Ya ce awalaka rabbul gari, kai kana da wani ubangiji ba ni ba? Kala ya ce in ina da shi, rabbi wa rabbuka Allah, ubangiji na kai ma ubangijinka shine Allah. Fa akhadahu aidan bil azab, shi ma yaro aka ci gaba da yi mai azaba. Shi ma da ya ji wuta sai ya ce malami ne. Kaga abin da malam ya ce kada ya faɗe shi, sai ya faɗe shi. Aka je aka zo da malami. To kaga shi malami tunda shi ne source, ai shi yanzu ba sai an tsaya tambaya ba, hukunci kawai za a mai. Wannan ya ce shi ya koya mai, wannan ya ce shi ya koya mai, shi kuma an ce shi ya koya. Kaga yanzu abin daga wurinsa ne. Da haka shi yanzu ba wai tsaya za a ce wa ya koya mai ba, kawai a gama da shi, ko kuma ya daina addinin, su ma wannan za su daina. Da haka shi da ya zo, sarki bai tsaya ce mashi kawai kaza ba. Abin da ya ce mashi kawai irji an dinika, ce wannan addinin da ka koya ma mutanen nan, ina son ka daina wannan addinin, ka fita daga wannan addini. Fa'a ba, sai ya ce bai fita, saboda mai imani ya zauna. Da ya ce bai fita, fawada al-minshar fi mafraqi ra'sihi, sai sarki ya sa aka zo da wani zarto babba, sai aka sa zartan nan tsakiyar kanshi, sai aka ci gaba da gagara, aka ci gaba da gagara wannan zartan, aka yi ta gagarawa sai da aka yanka shi biyu, dama ta faɗi nan, hagu ta faɗi nan. Wa qala lil a'ma irji an dinika, sai aka ɗauko ɗan majalisa, sai aka ce to kai ka ga yadda muka yi malam, kai ma ka daina wannan addinin ko kai ma a yi maka haka. Fa ba, shi ma sai ya ce bai bari. Da haka shi ma na aka ɗauki zartan nan aka raba shi biyu. Kaga saurawa saura yaro. To shi yaro sarki ba zai so ya kashe shi ba, saboda me? Ai yayi investment a kan shi. Kun gane? Akwai abin da aka ɗura mai na sihiri. Da haka yanzu aka kashe shi, to shi kaɗai ne yaron da aka kai aka koya ma wannan abu. In ɗan sihiri ya mutu, yanzu wa ke da ilimin wannan sihirin? Wannan yaron. To shi ma aka kamo shi aka yanka shi, to an rasa ilimin gaba ɗaya ke. Da haka shi yanzu yaro dole a yi hikima wadda za ta sanya a raba shi da wannan addinin, ya koma ya ci gaba da yin sihiri don a samu wanda zai gaji wancan malami mai sihiri. Mun gane? Da haka sai aka zo kan yaro, sai aka ce shi ma ya bar addininsa, sai ya ce bai bari. To da ya ce bai bari, sai sarki ya haɗa shi da waɗansu jami'an shi, ya ce su kama shi su tafi da shi wajen wani dutse, akwai wani ƙaton dutse a garin. Ya ce idan suka je su hau saman dutsen da shi, sai an je can ƙololuwar dutsen, sai su mai barazana su ce za su tullo shi ƙasa ko ya bar addinin musulunci. Da haka suka kama wannan yaron suka hau sama da shi. Da suka hau sama da shi suka yi mai barazana cewa za mu turo ka ƙasa in baka bar musulunci ba. Yaron nan faƙala ya ce kafani, ya ce a'a, ya ce ni ba zan bar musulunci ba. Yana cewa ba zai bar musulunci ba, manzala ce wannan dutsen sai ya ci gaba da rawa. Waɗannan mutane wanda aka ce su turo shi ƙasa duk aka wurgo su daga dutsen suka murmutu.
Shi kuma yaro Allah ya sauko shi lahiya ne, bai ji komi ba. Wanda aka haɗa shi da su sun mutu, amma shi da ran shi. Kagan kai ne yanzu ina zaka nufa? Ai kaga sai ka tashi. Shi sai ya dawo wurin sarkin. Sai ya dawo wurin sarkin. Sarki ya ce, yaro, ina mutanen da na haɗa ka? Sai ya ce, Ubangiji na ya mun maganin su, Allah ya isar min daga cutar wasu. Sarki bai daddara ba, sai sake tara waɗansu mutanen, ya ce a hau jirgin ruwa, a shiga ruwa da wannan yaron. Sai an je tsakiyar ruwa, tsakiyar teku, su kama shi su mai barazana kamar za a jefa shi, a ce ya bar addini. Shi ma suka kama shi suka tafi da shi. Sai da aka je tsakiyar teku suka ce, to yaro, za mu tilla ka ko ka bar addinin nan da kake yi. Sai ya addu'a ya ce, Allahumma kfinihim bima shi'ta, ya Allah, ka kare ni daga abin da ka so daga sharrin waɗannan mutanen. Shi ma Allah da ikon shi, mutanen duk suka wuntsula cikin ruwan nan suka halaka. Shi kuma yaro Allah ya kawo shi bakin gaba. Da ya tashi ya ga an halakar da waɗancan, sai ya dawo wurin sarki kuma. Sarki ya ce, ina mutanenka? Ya ce, Allah ya isar mun daga sharrinsu. To sai sarki ya tsaya yana tunanin, to wannan yaron ya za a yi shi? To yaron yana da wata basira. Yanzu shi kun ga ya fara da'awa, an samu mutum ɗaya ya musulunta, sarki ya halaka shi, kuma an gano malamin shi ma an halaka shi. Da haka yanzu ya za a yi isar da saƙon Allah ga sauran mutane su gane addinin musulunci? Kun fahimta? To sai yaron ya wani tunani, sai ya ga cewa in dai yana son mutanen garin su karɓi musulunci, to sai ya sadaukar da rayuwarsa shi. Sai ya sadaukar da rayuwar shi. Da haka sai ya shawarar bari ya sadaukar da rayuwar shi. Sai ya ce ma sarki, ranka ya daɗe, in fa za ka shekara kana tura ni da mutane, Allah zai kare ni, amma wai kai so kake ka kashe ni? Sarki ya ce, so nake in kashe ka. Sai ce, to kana so in gaya maka yadda za ka yi ka kashe ni? Sarki ya ce, in ina so. Sai ce, to ina so ka tara min mutanen garin nan gaba ɗayansu. Idan aka tara mutanen gari, sai ka sa a ɗaure ni. Idan aka ɗaure ni, ga kibiyata, ka ɗauki kibiyata ka sanya ka haƙa, amma idan za ka harba ka ce bismillahi rabbil gulam. Kawai abin da nake so ka ce kenan. Ya ce, to da ka harba kibiya haka zan mutu. Sarki yana ganin shi ya samu hanyar da zai yi maganin wannan yaro. Nan da nan ya sa aka yi gangami, aka tara mutanen garin, kowa ya zo. Ya sa aka ɗaura yaron nan, ya ɗauko kibiya, ya yadda yaron ya ce, ya haƙa kibiyan nan, ya ce bismillahi rabbil gulam, da sunan Allah ubangijin yaro. Sai ya saki kibiya. Kibiyan nan tana zuwa, manzon Allah ya ce ta sami yaron nan a ƙahon zuciya. Nan take yaron nan ya faɗi, ya harba harbe, ya mutu. To mutanen da ke kallon abun yanzu, saƙon da ya shiga ƙwaƙwalansu shine wannan mutumin da yake cewa shine ubangijinsu ya kasa kashe wannan yaron, to ba shine ubangiji ba. Amma da aka ce ubangijin yaro, sai gashi an kashe yaro, to wannan ya nuna ubangijin yaron nan shine ubangijin gaskiya wanda ya cancanci a bauta mashi. Kun gane saƙon yaro? Da haka mutanen nan gaba ɗaya kowa ya musulunta. Shi ya ba da rayuwarsa mutane su yi musulunci. Sai mutanen gari kuma aka musulunta, sai aka bar sarki, daga shi sai jami'an shi da ma'aikata, su ne ba su yi musulunci ba. To wannan sarki shi ne wanda ya haƙa wannan rami wanda Allah ya ba mu labari a cikin wannan sura. Sai ya sa aka haƙa ƙaton rami. Bayan an haƙa ramin kuma, a cikin ramin sai aka hura wuta, aka sa itatuwa da wuta suna ci. Aka tattaro mutanen nan gaba ɗaya wanda suka yi imani. Sai a zo da mutum bakin rami, sai a ce mashi, ka bar addininka ko a jefa ka ramin nan. Saboda ƙarfin imani, mutumin nan zai ce ya karɓi addini, ya yadda ba zai bar addini ba, sai dai a kashe shi. Sai a jefa cikin wannan wutar.
Sai a zo da wani, shi ma a yi mai wannan barazanar, shi ma a jefa shi. Manzan Allah ya ce haka aka dinga jefa su, ba a samu mutum ɗaya ba wanda ya ce shi ya bar addinin musulunci. Har sai da aka zo kan wata mata da yaro a bayanta, ta zo ta leƙa ramin, ta ga wuta na ci, ta ga mutane duk gayanin sun babbake a ciki. Ta ƙara leƙawa, sai ta nemi ta yi baya. Manzan Allah ya ce sai wannan yaron da ke bayanta ya yi magana, ya ce: "Isbiri ya umma, innaki alal haqqi." Ya ce: "Ya ke mahaifiyata, yi haƙuri, shiga wutan nan, kina kan gaskiya." Ita ma sai ta faɗa ciki, ita ma ta mutu. Don haka sarki ya halaka mutanen nan, amma kuma mutanen sun yi imani. Kaga yanzu an gane ba shi ne wanda ya cancanci a bauta masa ba. To wannan labarin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da a wannan hadisin dogo na Abdullahi Imam Ahmad, shine nan Allah ta'ala yake cewa qutila ashabul ukhdud. Allah ya tsine ma waɗannan mutanen ma'abuta rami, shine wannan sarki da mutanensa, ai su ne ma'abuta rami. Annari zati waqud, ramin na wuta wadda suka hura, wutan mai ruruwa, wutan na ci. Izhum alaiha qu'ud, yayin da su suna zaune a gefen ramin, shi sarkin yana zaune bisa kujera, yana kallo ana jefa mutanen nan, yana kallo ana jefa mutanen nan. Allah ya ce hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Lalle su dangane da abin da suka aikata ma masu imani na jefa su cikin wuta yayin da ba su bar imani da addininsu ba. To Allah ta'ala ya ce Allah waɗanda suka yayin da suke jefa waɗannan mutane a cikin wutar, a cikin wannan wutar da suka haƙa, to wannan abin da suke aikatawa Allah yana kallon su. Allah yana kallon abin da suke aikatawa. To kaji waɗannan wanda aka tsine mawa. Allah a gaba ya ce wa ma naqamu minhum.
وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد.
Allah ne.
الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
Allah ya ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Wa ma naqamu minhum, ba su tuhumar su da wani laifi, illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai dai kawai sun yi imani da Allah al-aziz wanda yake mabuwayi, al-hamid wanda ya cancanci a gode masa. Ma'ana waɗannan mutanen da aka dinga jefawa ramin nan ba laifin da suka yi masarki, laifin su ƙwara ɗaya ne, illa an yu'minu billahi, sun yi imani da Allah, sun yi imani da Allah. Ashe kaga kamar yadda can baya malam ya mana bayani cewa sura za ta karantar da mu cewa in kai imani to ka shirya yin haƙuri, domin wannan imanin da kai shi zai ja ma makiya, shi zai ja maka abokan gaba. Haka nan wani yana baƙin ciki da wannan imanin da kai saboda baka ba addininsa ba, da haka sai ka zama abokin gabansa, sai ka zama wanda zai cutar. To sai ka yi haƙuri. Kun ga waɗannan ba su yi laifin komai ba, laifinsu kawai sun ce sun yadda Allah ɗaya ne, aka kashe su. Ashe kun ga abin haka yake a da, haka yake a zamanin manzon Allah, kuma haka yake har gobe. Mun fahimta? Yanzu musulman Najeriya me suka yi ma Amerika? Ba abin da muka yi musu. Laifinmu ɗaya ne kawai, mun yi imani da Allah, ko ba shi ba ne ba? Duk wannan tsallake-tsallaken a ce an kashe kiristoci, a ce ana kaza ana kaza, kawai abin da ake ji ma zafi, me yasa a arewacin Najeriya musulmai ke da yawa? Me yasa a arewacin Najeriya ake shari'ar musulunci? Me yasa a arewacin Najeriya ake hizba? Me yasa a arewacin Najeriya ake tsaye da sallah, ake kaza? Shine kawai. Don haka in kuka ga an daina tsangwamin mu, sai mun ce mun daina addinin nan, to kuma ba daina za mu ba. Kaga ba rana kenan. Da haka sai ka shirya.
Ai shi
Na?
shugaban Isra'ila ya yi magana yau da
Eh.
Allah ya sauke. Wannan shine yanzu kuma muka samu waɗansu shugabanni wanda su ba ta addinin suke ba, ta duniyar suke yi. Yanzu fa wani bawan Allah ne a Kaduna kawai rubutu ya kan shugaban Isra'ila, ya ce azzalimi ne, yana kashe mutane, yana kashe yara ƙanana. A nan Kaduna ya kawai fa rubutun da yake nan wai, amma wai jami'an tsaron Najeriya suka zo suka kama shi, wai ya zagi shugaban Isra'ila. Shi ba ɗan Isra'ila nan ba ne ba, shi kuma shugaban Isra'ila nan ba ɗan Najeriya ba ne ba, wai amma wai laifinsa ya zagi shugaban Isra'ila. To kaji dan Allah, wannan wace irin ƙasa ce? Amma yau yanzu 'yan Shi'a ba suna can titi suna zagin sahabbai ba? Ka ji wani yayi magana? Amma wasu sai dan an zagi shugaban Isra'ila sai a ce a zo a kama mutum. To sai ka kasa gane shugabanninmu inda suka nufa. Allah ya sauke. Da haka duk inda musulmi yake, inda zai riƙe addini, to wallahi sai an tsangwama. Da haka kar ku tunanin wai mun ma wani laifi ne, laifin mu kawai shine wannan addinin da muka riƙe muka ce sai mun yi musulunci. Kuma yanzu ku tsaya ku yi kallo, yanzu ba shi Trump ba ya ce ma Tinubu ya soke shari'ar da ake a jihohi 12 ba? To yanzu abin da su duniya ba su gane ba, su Trump, wai in ka ce wai yanzu wannan zaman da muke ba shari'a ta ce mu yi shi ba? To ya za a ka ce ka soke shari'a? Idan ka ce ka soke shari'a, daidai yake fa da ka ce ka soke addinin musulunci. To mun ga shugaban Najeriya da zai fito ya ce ya soke musulunci a Najeriya. Yadda ya ce ya soke musulunci a Najeriya, muna nan muna jiran shi mu gan shi. Allah ya tsare mana imanin mu. To sai Allah ya ce mai gaba.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق.
Na'am. Allah ya ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid alladhi lahu mulku as-samawati wal ard. Allah nan da musulmai suka yi imani da shi, shine mamallakin sammai da ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in shahid. Allah akan komai masani ne, ya san komai, ya san kafiri, ya san mai imani. Sai a gaba Allah ta'ala ce innal ladzina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Innal ladhina fatanul mu'minina, lalle duk wanda suka zatabtar da mu'minai maza, wal mu'minati, da mu'minai mata, thumma lam yatubu, kuma suka mutu ba su tuba ba, Allah ya ce falahum azabu jahannama, suna da azaba ta wutar jahannama, wa lahum azabul hariq, sannan suna da azaba mai ƙonewa, ita ce azabar wutar jahannama, wanda in an saka su za su ƙone su babbake a cikinta. Kenan wannan hukuncin bai tsaya ga waɗancan wanda suka azabtar da waɗancan mutanen ba. A'a, daga nan har duniya ta naɗe, duk wanda zai yi yunƙurin azabtar da muminai masu imani maza da masu imani mata, Allah ya ce azabar Allah ta wutar jahannama tana nan tana jiran shi. Kowaye ai za a mutu ko? To in ya je zai gamu da Allah. In nan yana kallon ya fi ƙarfin musulmai, ya sa an kashe su, ya karkashe wanda ya ga dama, ya bar wanda ya ga dama. To ai ana nan a kwana a tashi, wata rana ai ba shi ba ne ba. Azzalumai nawa suka zo suka yi zalunci su, yanzu suna ina? Sun zama tarihi, sun je sun gamu da Ubangiji. Shi yasa ya duk wanda zai ɗauki salon azabtar da bayin Allah muminai, to wannan yana sai ma kansa azabar Allah ne. Shi yasa waɗannan barayin dajin masu kashe mutane, in ka kalle su wani lokaci sai su baka tausayi. Ba san haɗarin da ke gabansu ba, ba san haɗarin da ke gabansu ba. Ka dai kama kashe mutane ba gaira ba dalili, ana azumi ka kama musulmi kana dukan shi, bai ma laifin komai ba. In har ya maka wani laifin, ƙila danginsa ba su kawo kuɗi ba. To wai kuma irin wannan wai shi yake sa ran wai ya gama da duniya lafiya, ya je ya gama da Ubangiji lafiya. Yana yaudarar kanshi. Allah ya sa mu cika da imani. To bayan da Allah ta'ala ya faɗi sakamakon masu azabtar da muminai a nan duniya, sai kuma ya ambaci sakamakon su muminan wanda ake azabtarwa. Allah ya ce innal ladzina amanu.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير.
Allah ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, lalle waɗannan waɗanda suka yi imani sannan kuma suka yi aiki na ƙwarai. Kun ga biyun nan kullum tare suke tafiya a Alƙur'ani, al-iman wal amal salih, imani da aiki na ƙwarai, su biyu suke tafiya sai a samu sakamako mai kyau. Allah ya ce duk wanda suka yi imani da Allah sannan suka yi aiki na ƙwarai, to suna da sakamako na gidan aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda ita wannan gidan aljanna ƙoramu suna gudana a ƙarƙashinta. Allah ya ce zalikal fawzul kabir, wannan kau shine babban rabo ga duk wanda Allah ya sa ya dace ya same shi, ya samu babban rabo. Allah ya sa muna cikin wanda za su same shi. To bayan nan sai Allah ta'ala zai ci gaba da yin gargaɗi game da cutar da mu'mine masu imani. Allah ya ce inna batsha rabbika.
إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدع ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد.
Zul arshil Allah ya ce inna batsha rabbika lashadid, lalle damkar Ubangijinka lashadidun, tana da tsanani, tana da tsanani. Da haka duk wanda ya kafirci yake cutar da muminai yana azabtar da su, Allah ya ce a gaya mashi lalle kamun Ubangiji yana da tsanani. Ka je ka duba tarihi duk wanda ya azabtar da al'ummar musulmi, ka ga yadda ya ƙarshen shi ya ƙare. Fara da kan Fir'auna, ya ƙarshen Fir'auna ya ƙare, kaga yadda ya mutu a wulaƙance, ya mutu a cikin ruwa, kuma ya kasa yin komai, yana kallo Allah ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa. In ka dawo al'ummar manzon Allah, ya aka yi musu Abu Jahal da makamantansu yaƙin Badar? Ka duba yadda Allah ta'ala ya halakar da su a wannan yaƙin. Manyan kafiran Makka duk ana aka halakar da su. A wulaƙance aka ɗauki gawawakinsu aka saka a wata tsohon rijiya. Har an yi kwana 2 ko 3 da jefa ciki, manzon Allah ya zo ya tsaya gaban rijiyar, yana kiransu yana ya kaiwa ne yanzu alƙawarin da Allah ya yi man na cewa zai taimake ni, zai ban cin nasara, ƙarya ne ko ya zama gaskiya? Domin a da ka ƙaryata. Yawa ne haka ya dinga kiransu ɗaya bayan ɗaya. Kaga Allah ya damke su kenan. Duk wanda Allah ya tashi kamawa, to kamun Allah yana da tsanani. Da haka mu guji saɓon Allah dan kar mu ma mu shiga cikin wanda Allah ta'ala zai kama. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Allah ya ce lalle shi Allah yubdi'u shine yake farar da komai, wa yu'id kuma shine yake dawowa da shi. Daga ciki akwai halittar ɗan adam. Shine yake fara halittar ɗan adam kuma ya kashe shi, to kuma wata rana zai dawo da wannan halittar. Wa huwal ghafurul wadud. Amma kuma duk da kamun shi yana da tsanani, to kuma Allah mai gafara ne, sannan kuma alwadud mai ƙaunar bayinsa ne. Da haka in kuma ka tuba, ka ce ka tuba ka daina, shikenan sai kuma Allah ya gafarta maka, domin dama Allah yana son bayinsa. Don haka duk wanda yake irin wannan zalunci, inda zai zo ya tuba, to kuma sai Allah ya yafe mishi. Misalin wannan ya faru da mutane da yawa. Khalid ibn Walid kafin ya musulunta me bai ma musulunci ba, amma da ya musulunta sai aka ja layi, shikenan an wuce kamar ba a yi ba. To haka duk wanda zai yi ta'addancinsa in zai tuba taubatin nasuha, to kuma Allah yana iya gafarta masa, domin Allah dama mai son bayinsa ne. Zul arshil majid, sannan kuma shi Allah nan shine ma'abocin al'arshi al-majid wanda yake mai girma. Al'arshin Ubangiji yana da girma. To Allah da yake da mallakar shi, kuma ya daidaita akan al'arshinsa daidaito irin wanda ya dace da shi. Fa'alun lima yurid, sannan kuma shi Allah mai aikata abin da yake so ne. Fa'alun lima yurid, mai aikata abin da yake so ne. Ba wani abu wanda zai gagari Allah aikata, babu shi.
Duk abin da Allah ya so to shi yake aikatawa. Ba wanda zai ce me ya sanya kai kaza, ba wanda zai ce me kar ai kaza. A'a, Allah yana aikata abin da yake so. Shine fa'alun lima yurid. Na'am, hal ataka.
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Allah ta'ala ya ce hal ataka hadisul junud, ya kai annabi Muhammad, labarin rundunoni bai zo maka ba? Labarin rundunoni bai zo maka wasu rundunoni na azzalimai makiya musulunci, Fir'auna wa Thamud. Rundunonin su ne rundunar Fir'auna da kuma Samudawa. Fir'auna shine wanda Allah ya tura ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Duk idan Allah yana buga misali da manyan kafiran duniya wanda suka yi ta'addanci a bayan ƙasa, to Allah yana buga misali da Fir'auna. Saboda Fir'auna ba ƙaramin ɗan ta'adda ba ne ba. Ba taɓa yin ɗan ta'adda kafiri maƙiyin musulunci kamar Fir'auna ba. Misali ake yawan buga misali da shi. Haka Samudawa, mutanen Annabi Salihu, mutane ne 'yan ta'adda, maƙiya addinin musulunci, maƙiya musulunci, wanda suka nuna adawa da gabarsu ga addinin Allah a lokacin Annabi Salihu. Allah ya ba Annabi Salihu taguwa, kuma taguwan nan ta zo tana masa aiki, tana musu hidima. Za ta ba su nono yau, amma gobe su batta ta sha ruwa. Ba su aikin komai. Duk rana in rana take ba su nono, ita za ta zo su ta tatsatta. Wanda zai cika ƙwarya ya cika ƙwarya, wanda zai sha ya ƙoshi ya sha ya ƙoshi, sai kowa ya ƙoshi a garin. Amma kawai aka ce ku yi haƙuri, gobe kar wanda ya je ya taɓa ruwan garin, abin mata ita kaɗai za ta sha. Ko kuma ranar da kuke tatsan nono kuna ya taɓa ruwa, to ba sai ka ɗiba ka aje ba. Gobe in ta yi ranar da ba ranar ɗiban ruwan ku bace ba, shikenan ka ɗebi wanda ka tara sai ka yi amfani da shi. Ka ji abin da Allah ya musu. Amma mutanen nan suka haɗa kai suka kashe taguwar, suka kashe ta. To shi yasa sai Allah ya buga misali da su. Allah ya ce labarin rundunoni bai zo maka ba, rundunar Fir'auna da kuma rundunar Samudawa. A nan Allah ta'ala yana son ya gaya wa manzon Allah cewa Fir'auna fa ga abin da ya, amma ƙarshe Allah ya halakar da shi. Da haka kai ma manzon Allah kai haƙuri, Allah zai halakar da kafiran lokacinka. Samudawa ga abin da suka yi, ƙarshe Allah ya halakar da su. Don haka yi haƙuri manzon Allah, kai ma Allah zai halakar da kafiran naka. Sannan kuma don ya zama izina ga su kafiran, kafirai su gane cewa a Fir'auna ma yayi, Allah ya halakar da shi, kenan in kai ma kai yau Allah ba zai ƙyale ka ba. Allah ta'ala ya ce balil ladzina kafaru fi takzib. A'a, ba wai labarin bai zo musu ba ne ba, labarin ya zo musu, sai dai kawai su waɗanda suka kafirta fi takzib, sun ƙaryata littafin Allah ne kawai, amma sun san labarin kuma sun san abin da aka yi musu, sai dai su ma kafirai ne masu zaman kansu, da aka sun ƙaryata, sun ƙi yin imani ne. Wallahu min wara'ihim muhit. Allah kawai ya riga ya kewaye al'amarinsu gabaki ɗaya. Allah yana kallon su, ya san halin da suke ciki, ba abin da Allah bai sani ba nasu. Allah ya ce bal huwa qur'anun majid. Shi wannan saƙon da manzon Allah ya zo da shi na alƙur'ani ba tatsuniya ba ne ba, kamar yadda suke cewa tatsuniya ne, ba ƙirƙirar wani ba ne ba, kamar yadda suke cewa mutum ya ƙirƙira shi, ba tsafi ba ne ba, kamar yadda waɗansu suke cewa tsafi ne. A'a, bal huwa qur'anun, shi littafi ne mai girma abin karatu, fi lauhin mahfuz, wanda yake rubuce a cikin wani ƙaton allo mai girma wanda ake ce ma lauhul mahfuz, wanda Allah ta'ala ya sa aka rubuta komai a cikin wannan allon. To wannan alƙur'ani rubuce yake a cikin lauhul mahfuz. Daga nan ne aka cirato shi ake kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayinsa Cikin shekara 23. Allah ya sa mu dace. To wannan sura ta ƙare a nan ita ba. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi sura ta gabanta insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa na daidai, muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladai. Kuskuren mu kuma, Allah shi mana afuwa, shi yafi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Kamar yadda dai kullum muke ƙara addu'a kuma muke ƙara kiran mutane zuwa ga yin addu'a, to lalle muna cikin kwanuka masu albarka, kwanukan da Allah ta'ala yake karɓar addu'o'i na bayinsa. Da haka mu yi amfani da wannan dama mu sanya ƙasarmu a cikin addu'a, mu sanya jiharmu a cikin addu'a, mu sanya al'ummarmu cikin addu'a. Allah ya tsare mana al'ummarmu, ya kare mutuncinmu, ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya zaunar da al'ummarmu lafiya. Allah kuma mai iko ne akan haka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.